Quite sure, har ga Allah, wallahi na shiga Matawalle ne ba don komi ba, wallahi don mu haɗu da Matawalle mu kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, musamman Gusau. Mu yi magana da Wamban Shinkafi da gwamna da duk wasu manyan mutane akan ni ina da idea da za mu kawo. Idan Allah ya ba Matawalle ya koma wannan tenure ɗin, wallahi ni ba zai kafara ba, ko gwamna bai yi ba, ni komi zan yi sai na yi na mai da ruwan sha Gusau ₦5, wallahi pure water na mai da jikka ₦50. So da ina da kamfanin pure water, na san duk yadda aka wayannan abubuwan a kawo sauƙi ga al'umma, kuma zan yi shi. Kuma na yi dedicating wannan project ɗin nawa ga gwamnatin Matawalle in ya koma gwamnati.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sunana Aliyu AA Ladan, ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai neman wakilcin Gusau ta ɗai under jam'iyyar AA Action Alliance. Alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda mutane masu kallonmu da masu sauraronmu suke gani, Allah ya nuna muna wannan rana, rana ta 14 ga wata March, wanda kwana 3 zuwa 4 suka rage zuwa ga general election da za a yi na takarar gwamna da 'yan majalisun jiha. So alhamdulillah. Wannan rana ina so in yi kira ko kuma in hito ga media, ga duniya, domin in shaida ma mutane irin matsaya da muka kai gare ta, ta matsaya ga takarar gwamna ga jam'iyyar APC, da ni da ɗaukacin mutane na da muke wannan gwagwarmaya ta neman takara ta. Mun yi mubaya'a ga Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Mun yi mubaya'a gare shi zuwa takarar gwamnan shi da kuma takarar APC insha Allah. Za ku yi la'akari da irin abubuwan da suka faru, duk da yawancin mutane da suke kallon mu da saurare ba su san abubuwan da suka faru ba. Zan ɗan yi magana akan some little things da suka faru akan hanya ta ta takara da kuma ta siyasa da na shiga. Quite sure wanda suka san ni tun farkon da na fara siyasa, ba under AA na hito takarar ɗan majalisar jiha ba. Na hito takara under AAC na farko. Wanda muna AAC, sadda na shige ta ma ba a san jam'iyyar ba, sai bayan na shige ta mutane suka santa a garin Gusau, an ka santa. Daga baya mutane 'yan jam'iyyoyin adawa suka yi ta muna bita da kulli akan dole sai mun dawo mun yi tarayya da su, ba mu yi ba. Still har sun ka koma sun ka jawo jagororin waccan jam'iyyar ta AAC, sun ka yi liaising da su akan ɗai ni na tsaya cikin su, kuma sun san irin ƙuduri na na tsayawa kan takara kan har sai an ga abun da ya ture ma buzu naɗi. So sun ka yi duk abun da sun ka yi dai, at the end mun ka kasa samun sunayen 'yan takara a AAC. Da ni ga abu yana failing, yana so ya failing, kwana 3 da ya rage to a tura ma INEC 'yan takarkari, na je Abuja mun ka ƙara ƙullata, ni koma AA ba tare da sanin kowa ba. So alhamdulillah mun shiga AA national headquarter Abuja, mun je har INEC mun submitting sunayenmu da komi, saboda muna da court order a hannunmu da za a iya canza ɗan takarar Gusau ta ɗaya a sani. So quite sure, alhamdulillah, bayan mun dawo Gusau kuma still mutanen da suke kallon wai don mi mu za mu ce ba za mu zo cikin su mu yi tare da su ba. Wayansu abokanai na ne, wayansu muna tare, wayansu duk wani meeting da ni kai na siyasa ta, na takara ta ma suna sane da su muka yi. So sai suna using wannan opportunity din, suna komawa underground, suna cutting namu, saboda sun san shirye-shiryenmu, sai ya zama suna muna zagon ƙasa, har ya kai lokacin da still a wannan jam'iyyar tamu ma sun kai tasiri, sun ka jawo duk 'yan jam'iyya an ka ce sun yi wanka sun koma a PDP. So wannan da za a je zaman, ni na ce ba zan je ba, saboda muna nan kan ra'ayinmu na takararmu, kuma abun da su PDP sun ka muna na zagon ƙasan, sai Allah ya samu mun ka gansu. Duk meeting da suka yi na ƙarƙashin ƙasa, na cikin gida, na cikin ɗaki, ina da insiders da suka kawo man labari akan abubuwan da suke faruwa. So at the end ni na musu text, na nemi Dauda Lawal Dare, na mai text akan abun da PDP sun ka yi, bai ce komai ba. Na nemi Talba, Na nemi Wadatau Madawaki, duk wani wanda a kusa cikin PDP na neme su, na tura musu text akan abun da ake yi, na ji shi. Saboda haka ya dawo kunne na, su ɗauki mataki ko in ɗauki mataki. Saboda ni matashi ne wanda in na hito abuna shi ni kai, ba wani wanda ya isa ya canza min ra'ayina. So along the way ba su kira ni ba, ba su neme ni ba, sai har wasu suke kira na akan su lallai ba za su iya yarda su yi PDP ba sak ba. PDP su sak za su yi, in zan zo in da in ce PDP ne kai. Nace so quite sure ni irin abun da mun ka samu popularity mutane a siyasar da mun ka hito within Gusau, ina da mutane waɗanda sanadiyya ta suka PDP ɗin. Nace masu okay, idan wannan abun ya zama haka, so ni kuma ina da abubuwa da zan jawo mutane na duk da suka PDP nan, in ce to kun ga abun da PDP suka muna, so mu kuma mutane ne waɗanda mu muna iya rama faɗa in an tsokane mu. So yanzu mun zo rama faɗan mu, na kira duk mutane na gaba ɗaya, na faɗa musu wannan tahiya ta PDP, ta takarar gwamnan PDP da mutanensu gaba ɗaya mun batta. Mun koma tahiya ta APC gaba ɗaya ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sanadiyar mai gidana wanda yayana ma ne, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, yayana ne, kowa ya san irin tarayyar shi da mahaifina kafin ya rasu. So bayan ya rasu kuma bayan da wani jigo a siyasance a Zamfara wanda nake kallo, muke kallon menene za mu yi. Kowa ya san Dr. Abdullahi Shinkafi Wambai ya yi takarar gwamna ya kai sau uku. So da wannan zeal ɗin nashi muka gani, mu muna matasa, muka ce za mu koyi irin wannan. Muka zauna da shi, muka yi shawara, har ya neme ni akan mu zo, why not mu je mu haɗu da mai girma gwamna, ko kuma mu zo mu APC. Yana nema na da Allah mu zo mu shiga APC, saboda ya san mu idan muka shiga da gaske muka siyasa mu, ba mu siyasa don wani ya ba mu wani abu ko don wani ya ga wai ya mun burge shi ko kuma mu mu yaudari wani mutum. Mu ba mu wannan siyasa, ba a yi raising ɗin mu cikin ta ba. So with wannan muka dawo APC tare da gwamna, kuma mu insha Allahu muna tare da Matawalle, kuma za mu riƙa mashi aiki na neman yaƙin jihar Zamfara. Sannan mu abu na biyu, siyasa da na hito ina matashi na, na san darajar mutane, na san girman mutane, na san yadda za ka faɗa mutane abu. Idan dai har suna tare da kai, za su yarda da maganar ka, saboda ni sun san mutane, duk wanda ke tare da shi ya san da gaske nika harkata. So da wannan nake ƙara kira ga mutane na, daga yau, from today, mun bar tahiyar kowa a takarar gwamna da wata takara da aka yi, mun koma tahiyar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna ƙara kira ga al'ummarmu, idan aka ce ana takara, musamman mu jihar Zamfara, kowa ya san jiha ce ta musulunci. So ba za mu zo muna takara a Zamfara ba sai muna aibanta wasu mutane, muna korar su cikin musulunci. Idan muna siyasa, muna siyasa. Idan muna addini, muna addini. Addini shi kullum shi za ka yi cikin siyasa, cikin mu'amala, cikin komai, dole addinin ka shine first. So amma a siyasance ina ƙalubalantar mutane na wasu jam'iyyoyi ko na wasu mutane da suke kallon, a'a, kai kana wannan tsanin, ai lallai kai lahira Allah zai maka hisabi, baka yi mi ba, baka yi PDP ko baka yi APC ba, za a ma hisabi. So wannan magana ina kira ga al'umma da masu yinta, ina kira gare su, wannan magana kure ce. Siyasa ba addini ba ce. Sannan idan ka ce okay, mu'amala a siyasance, wa'annan 'yan takarkarin gwamna, Matawalle, Dauda Lawal Dare, idan ka ɗauko Dauda Lawal Dare ka ce okay, ni yau na yarda Dauda Lawal Dare gaskiya jihar Zamfara ma kila ba iri ne. So a wani wanda ba Dauda ya kaso ba, ko rigima ko haɗa ko yaƙi yana iya yi da kai, saboda ya san kila shi Dauda ya taɓa mai wata hudda ya saba mai, ba zai taɓa yadda ka ce mai Dauda mutumin kirki ba ne, saboda sun yi hudda da shi bai ji daɗin Daudan ba, saboda haka shi Dauda ba mutumin kirki ba ne gare. So kaga irin wannan ka ce mai Dauda na kirki ne, zai yaƙe ka. Sannan ga wanda kuma Dauda ya zama shine jigon rayuwa ta, ya taimaki uwa ta, uba ne, wani nasu ya ba su dan wani abu suna jin daɗi. So shi ba za ka iya soke mai Dauda ka ce a ga wani ya yi Dauda ba, har sai dai inda rai ne zai ƙare. Sannan sai ka ɗauko Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, sai ka ce okay, Matawalle gaskiya mutumin kirki ba ne. So in ka tega wanda shi lalle Matawalle mutumin kirki ne gare, to ko ya yi rigima da kai, ko ya ma yi maɓanna, ko duk abun zai faru tsakanin ku sai dai ya faru, saboda shi ya san Matawalle mutumin kirki ne. So saboda haka nake kira ga mutanen, kada a ƙara deceiving wani mutum, ko matashi ko wani dattijo ko wata mace, a ce wannan ba na ƙwarai ba ne, wannan ne na ƙwarai. A rayuwa kowa yana da abu na ƙwarai, yana da na banza. So mu abun da muke so matasan mu su sani, siyasa ba abun addini ce ba, siyasa abu ce ta ra'ayi. Yanzu wani, let's say kana da jigo a gidan Dauda Lawal Dare, wanda shi kai a tsanin ka zuwa wannan gidan, baka san Dauda, bai san ka ba.
Shi abun da kaka kare mai na mutunci ne ko na wani abu da yaka kara, ko ya ce ai wa'anga duk yara na ne. In benefit ne ya zo, shi ka benefiting ba ku ba. A da sai ya zo ya muku wani abu. So shi interest ɗin shi ne ka karewa, sai ya karo jama'a ya ce duk su zo su je, amma ba su san ma me suke backing ba. So muna kira ga mutane su san irin abun da suke backing. Kwacewa ni alhamdulillahi na yi ilimi na na boko, na Arabiya, na yi ilimi kuma na rayuwa da iyaye, dattijawa, tsohi na anguwa. Duk karatu na siyasa muna da ilimi ne daidai gwargwado. Ba za mu taɓa yadda mu laɓe bayan wani muna mashi faɗa da abun da ya kaso ba, while abun da ya kaso ba shi a taimako al'umma ba. So da wannan ne, sannan ina ƙara kira ga mutane su sani, mutane na musamman wanda mun yi gwagwarmayar AAC da su, an ka muna maƙarƙashiya, ga inda mun ka kai, mun ka dawo AA, still AA maƙarƙashiyar da aka muna ta ma ta AAC din. So with wannan sai na ce okay, wannan mutanen masu maƙarƙashiyar nan, bari mu ba su dama, mu ban musu jam'iyyoyin na wanda muke takarar, mu dawo mu yi focusing jam'iyya wadda ita adda gwamnati. Idan mun ka yi ta, mu ga idan za su yi muna wata maƙarƙashiya a nan wurin, su biyo mu mu gani. Ga lokacin suna kallon ko bamu da kariya ko bamu da mai kare mu, to mu dama mun riga mun san Allah shi ka kare mu. So amma still yanzu kuma mun sa wata riga. Idan akwai wanda yake kallon yau yana iya ci muna mutunci ko yana iya zuwa ya ta muna ƙarya ko yarfe ya ce mu mun yi kaza, to yanzu ya hito ya yi. Mu we are ready mu facing kowane irin challenges a rayuwa. Sannan ina kira ga mutanenmu, wannan siyasa ta farko ce mun kai. Sannan mun ga yadda take, mun ga lapses ɗinmu, mun ga nasarorinmu, kuma still za mu forging ahead har zuwa wannan zaɓen da za a yi na gwamna, mu gani, mu ga irin capacity da muke da shi na takarar gwamna, kuma su ma al'umma su gani idan mu muna da relevant ga mutane. Ni ba zan yi bugun gaba ba, amma ina kira ga duk wani wanda ya san shi ɗan Gusau ne, tun daga bakin tankin ruwa har gulbi ya gangare, in ya je ya ce waye AA Ladan ba a san shi ba, to ya dawo ya yi question ɗina ya ce na yi mai ƙarya. AA Ladan ba baban ba, ni za a tambaya halina, an san ni ne, ba ma babanmu ba. Kwacewa har ga Allah, wallahi na shiga Matawalle ne ba don komi ba, wallahi don mu haɗu da Matawalle mu kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, musamman Gusau. Mu yi magana da Wamban Shinkafi da gwamna da duk wasu manyan mutane akan ni ina da idea da za mu kawo. Idan Allah ya ba Matawalle ya koma wannan tenure ɗin, wallahi ni ba zai kafara ba, ko gwamna bai yi ba, ni komi zan yi sai na yi na mai da ruwan sha Gusau ₦5, wallahi pure water na mai da jikka ₦50. So da ina da kamfanin pure water, na san duk yadda aka wayannan abubuwan a kawo sauƙi ga al'umma, kuma zan yi shi. Kuma na yi dedicating wannan project ɗin nawa ga gwamnatin Matawalle in ya koma gwamnati. Kuma mata mace 500 zan ba jarin pure water tashin farko. Abun da muka so, kullum su sai da ruwa ₦50, ƙanana guda ₦5. In sun ka sai da jikka na 5,000, kullum za su samu ribar 2500. So muna da wannan idea ɗin, mu muna da ideas da yawa da muka so mu kawo ma gwamna. Idan muka kawo mashi ya yi implement, da mun yi zama ya ce duk abun da za mu iya kawo mai, wallahi zai implement. Sannan muna ƙara faɗa ma al'umma, mu mutane ne waɗanda muka so a kawo ci gaba. Yanzu in mun ka haɗu da gwamna ya dawo, Allah ya bashi mulkin nan na biyu ya koma, za mu kawo ci gaba tare da shi. Idan muka kawo gwamna wannan ga abu na ci gaba da muke so a ma al'umman mu matasa, idan ya ansa shi abubuwan nan an ka yi su, za mu yi to mu waɗa ma al'umma abubuwan nan da kun ga an yi wuri kaza, mu mun ka kawo su, kuma gwamna ya yi su. Idan bai yi su ba, za mu ƙara hitowa still mu waɗa ma al'umma, to mu abun da muke expecting, mun kawo abu kaza a yi shi a kawo ci gaban nan, ba a kawo shi ba. Saboda haka mun hito ko mu ƙara faɗa ma al'umma abun nan ba a kawo shi ba. Ni ba zan zama ina tare da mai gida ba, mai gida na bai abun ƙwarai ko ban ta ni faɗa mai ba, kuma bai yi ba, kuma in dawo cikin al'umma in ce musu wai a'a, mu ku dai hankuri dai. Ni wallahi ba zan yi haka ba. Wannan abu mun shige ta saboda cin kashin da aka muna a PDP, mun koma Matawalle, kuma insha Allah muna kyautata zaton Matawalle ya koma tenure ta biyu, duk wani ci gaba da ake so a kawo jihar Zamfara zai kawo shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.